Babun nadbi ila itiyani salati wal ilmi wa nahwihima min al ibadati bis sakinati wal waqar. Babun da yake magana akan ladabtar da mutane zuwa ga zakkewa sallah da wurin ilimi da makamancinsu na ibadoji bis sakina, tare da natsuwa, wal waqari, da kuma dai natsuwa, tunda na riga na bayyana mana bambanci tsakanin as-sakina da al-waqar. Wato kenan lokacin da mutum zai tafi sallah ana buƙatar ya tafi a cikin natsuwa. Idan zai tafi majalisin ilimi, makaranta, masallaci, zauren malam wani da ɗauko ilimi, akan hanya dai kuma dai a gan shi dai cikin natsuwa. Haka kuma dukkan wata ibada da mutum zai yi, to zai yi ta a cikin natsuwa. Ko da filin yaƙi ne, in baka da natsuwa sai a amfani da ƙarfinka a kassara ka, amma in kana da natsuwa sai ka yi amfani da ƙarfin abokin adawa ka ci nasara a kansa, dan ana buƙatar natsuwa. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan wanda yake girmama alamomin ibada na Ubangiji, fa innaha, lalle yin hakan, min taqwal qulub, yana daga cikin takawar zukata. Alama ce ta takawar zuciya, duk abin da yake da alaka da addini aga kana mutunta shi, kana girmama shi, yana da alfarma a wajenka. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال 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 سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. أبو هريرة يتي ناجما دان الله ترانا من tabbata gare shi yana cewa idza uqimatis salatu, idan an tsayar da sallah, an yi iqamar sallah, fala ta'tuha wa antum tas'awun, kar ku zo wa sallah din kuna gaggawa da hanzari. Wa atuha wa antum tamshun, ku zo mata kuna masu tafiya, tafiya irin wanda aka saba, ba gaggawa ba sauri da hanzari ba. Wa alaikum sakina, lalle ku zo a cikin natsuwa. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska tare da liman ku sallace shi. Wa ma fatakum fatimmu, abin da kuwa ya kubuce muku to ku cika shi. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wato abin da ake buƙata idan an yi ikama a masallaci, ka fito daga gida, za ka rinka tafiya ne tafiya ta al'ada yadda ka saba tafiya. Kada ka ƙara sauri, ka ƙara speed don ganin cewa an fara sallah, wai kar wannan raka ta goce maka. In kana son wannan ai tun da wuri zaka je cikin masallaci, ba za a yi kama mutu kana ciki. Shine la ta'tuha wa antum tas'un, kar ku zo kuna gaggawa kuna sauri. Wa atuha wa antum tamshun, ku zo kuna masu tafiya. Haka manzon Allah ya ce, wa alaikum sakina, ku taho a natsi. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska tare da liman ku sallace shi. Wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce sai ku cika. To wannan ita ce hujja kan cewa kenan abin da ka riska tare da liman zaka sallace shi, abin da ya kubuce maka kuma ciko zaka yi, ba a cewa zaka rama shi, sai dai a ce zaka yi me, zaka cika shi. Bisa ga haka idan ka zo ka samu limami a sallar magariba yana cikin raka'a ta ƙarshe, sai ka zo kai kabbara ka shiga sallah, shi ita ce raka'a ƙarshe a wajenka, kai ko da ka zo yanzu ita ce ta farko a wajenka. Da haka sai ka sallaci wannan. Idan liman yayi tahiyya ya sallama, sai ka tashi ka cika, kai yanzu ciko za ka yi. Idan ko ciko za ka yi, kayi raka'a ta farko kenan kai game da kai, wanda za ka tashi yanzu ta nawa ce? Ta biyu. Da haka za ka yi mata karatu wanda ake wa raka'a ta biyu, Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna ka yi tahiya, ba za ka yi sallama ba sai ka miƙe. Idan ka miƙe kuma sai ka yi mai, sai ka kawo raka'a ta uku. Raka'a ta uku kuma ana yin Fatiha ne kaɗai a sirrance ba tare da sura ba, sannan sai ka karanta, ka zauna ka karanta tahiya ka yi sallama. Idan kai haka kai aiki da wannan hadisi, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Amma idan da liman yayi sallama sai ka tashi ka kawo raka'a ta farko, ma'ana kai a wurinka wannan ta ƙarshe ce a wurinka, yadda take ta ƙarshe a wajen liman kai ma ita ce ta ƙarshe a wajenka. Saboda haka da liman yayi sallama sai ka tashi, da ka tashi zaka koma ta farko kenan, ta farko Fatiha da sura kuma ba a zama. Sai ka sake tashi ka kawo ta biyu, ita ma Fatiha da sura, sannan sai a zauna, sai a yi tahiyya, sai a yi sallama. To wannan ba haka hadisin manzo Allah ya ce ba.
Akwai fuqaha wanda suka faɗi wannan, amma manzon Allah bai faɗi wannan ba. Ina fata mun fahimta. Wanda ya wannan a can kwanakin baya shekaru aru aru, baka cewa baya da sallah tunda bai sani ba. Amma daga yanzu idan mutum ya sani gaji abin da manzon Allah ya ce, ma azraktum fa sallu wa ma fatakum. Da haka abin da kar suke liman kai shine na farko a wajenka. Baka izina da liman, kana izina da kanka ne kai, ita ce ta farko a wajenka. Idan wani ya zo zai ce a to tun da farko ce karanta Fatiha da sura mana, sai ka ce ai abin da ya hana ni karantawa dan a bayan liman ne. Sannan tun da liman a sirrance yake zan yi karatun Fatiha da sura ce ba zan samu damar in karanta ba. Ina ba za mu fahimta. Amma daga lokacin da ya yi sallama mun riga mun rabu da shi, sai in bi sallah a yadda take. Shi ya raka na gama raka'a ta farko, yanzu kuma ya bar ni kadai in kawo ta biyu in kawo ta uku, sai in yi abin da aka tsara a yi wa sallah a raka'a ta biyu da raka'a ta uku. Abin da aka tsara masa shi zan yi. In na zo na samu limamin a cikin sallar isha'i a raka'o'i guda biyan ƙarshe, ya yi raka'a biyu ya zauna ya yi tahiya ya miƙe, ba ta uku ba kenan, sai na zo sai na yi kabbara na shiga. Liman zai yi ta uku da ta huɗu, ni kuma ina ta ɗaya da ta biyu game da ni. Lokacin da liman ya sallama saura na biyun ƙarshe dan na yi biyun farko. Ba ruwana da lissafin liman a nan, da lissafi na ne nake aiki. Da ya sallama na tashi yanzu raka'a ta uku da ta huɗu zan kawo. Ga ka'ida a isha'i me ake wa raka'a ta uku da ta huɗu? Fatiha kadai a sirrance ba tare da sura ba, to shi zan yi. Idan wani ce to ai yanzu ya zanto kenan kai a cikin sallar ka gaba ɗaya babu sura, duk kai Fatiha. Kace dama wace baka karanta sura dole ne ko rukuni ne cikin sallah? Karanta Fatiha shine rukuni, amma karanta sura ba rukuni ba ne ba. Ma'ana duk wanda ya sallah ba Fatiha sallar sa ta yi, amma duk wanda ya sallah ba sura ba sallar sa ta yi, sai dai a ce bata samu kamalar sallah cikakkiya ba. Waɗansu ce kai kabli ko kai sujudu sahwi, sawa'un kabli ko ba'di. Waɗansu ce ko baka yi ba babu komai akan ka, dan suna da hadisi cikin Bukhari da nuna haka. To me na rigima ko tashin hankali ce? Ruwayar faka duba daga manzo Allah take. Wannan ita ce ruwayar da take ta tabbata. Ruwayar faqdu akwai ta cewa kanta, amma gashi fa atimmu ya ce ko muttafaqun alaihi. Sannan idan ka ɗauki ruwayar faqdu, malaman suka ce ko ka ɗauka faqdu baya nufin alqada'u fiqhan, wa innama alqada'u ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai qada'i a yaran fuqaha ba ne, qada'i a yaran wa? A yaran mai ba da doka shine manzon Allah. To Qur'ani da hadisi kuma idan an kawo lafazin alqada'u, to abin da ake nufi da shi yin abu akan lokacin sa ba ramuwa ba. Sai zanto da faqdu da fa'atimmu ma'anar su ɗaya. Dan Allah ce fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra game da aikin haji. Qadaytum manasikakum, ana yin ramuwar aikin haji, Allah yana nufin in kun yi ramuwa. Fa iza qadaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza tuma'anantum fa aqimus salata inna as-salata kanat 'ala al-mu'minin kitaban mawquta. Kaga nan fa iza qadaytum as-salata ma'anarsa fa iza addaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Da al-qada'u da al-ada'u a cikin alqur'ani da hadisi ma'anarsu ɗaya, amma idan an zo istilahi yare na yan fikihu to shine sai idan suka faɗa al-qada'u suna nufin kaza, idan suka faɗa al-ada'u suna nufin kaza. Al-ada'u suna nufin yin ibada a lokacin da shari'a ta kayyade, al-qada'u suna nufin yin ibada a wajen lokacin da bayan lokacin da ya wuce, wanda ba shi yake nufi da al-qada'u akan harshen manzon Allah ko cikin alqur'ani ba. Shi yasa kwanan nan na yi wannan magana amma na manta ina na yi ta, na ce ba a amfani da istilahatu fiqhiyya dan fassara maganar annabi ko maganar Allah madaukakin sarki. Yaran fuka hawa za ka yi ta'amuli da shi ne a cikin littattafan fiqh, ba ka ɗaukar shi kai shi wajen sharhin hadisi ko kuma tafsirin Qur'ani. In kai haka za ka yi barna mai yawa, barna da ɗan fashi ma baya yin irin ta. Dan shi zai raba mutane da dukiya ko kuma ka raba su da Allah. Ka faɗa abin da ba shi Allah ke nufi ko manzo Allah ke nufi, ka kai ta'addanci babba. Allah ganar da mu.
Zada Muslim fi riwayatin lahu, Imam Muslim ya kara a cikin wata riwaya tashi, zada Muslimun fi riwayatin lahu: fa inna ahadakum idza kana ya'midu ila salah, domin ɗayanku lokacin da ya kasance ya nufaci yin sallah, fa huwa fi salatin, to a cikin sallah yake. Wai me ya sana aka ce idan za ku tafi masallaci bayan an yi iƙamar sallah ku tafi a natse, kar ku tafi da hanzari? Domin lokacin da ɗayan ku ya fito ya nufi masallaci da nufin sallah, hukuncinsa kamar yana cikin sallah. To cikin sallah kuma ana buƙatar natsuwa kenan. To da haka yanzu wannan tafiyar ma ana buƙatar mai natsuwa. Manzo Allah sai ya ƙara bayani a cikin wannan riwaya ta Muslim. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu dafa'a ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma Arafa. Abdullah dan Abbas shi da manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi sun taho a ranar da aka yi Arfa, sun taho daga filin Arfa za su taho Muzdalifa kenan. Dafa'a min Arafa ila Muzdalifa kenan. Fa sami annabiyya sallallahu alaihi wa sallam wara'ahu zajran shadidan wa darban wa sautan lil ibil. Manzon Allah a bayansa sai ya rinka jin zajran shadidan, tsawa mai tsanani, wa darban da duka, wa sautan da gumji, a yi sauti lil ibili ga raƙuma, irin wanda suke kan raƙuma suna ta dukkan raƙuma, irin da ya kasan dai wanda yake kan dabba akwai yaran da yake wa dabba dan ta yi sauri. Ina ba mu fahimta, ya take ta kuma yayi magana da ƙarfi irin wanda yake tsammanin dabbar wato ya isar masa da sako. Sai manzo Allah ya ji wannan, fa ashara bi sautihi ilayhim, sai ya nuni da bulalarsa zuwa ga bayansa dan suna baya. Wa qala, ya ce ayyuhan nas, kaga ya daga bulalarsa haka yana jijjiga ta, mai ke nunawa? Dan jawo hankali su kalli inda yake kuma su ji me zai faɗa. Ayyuhan nas, alaikum bis sakina, ku lizinci natsuwa, fa innal birra laysa bil idha. Shi fa aikin da'a baya cikin yin hanzari da gaggawa da garaje, ba shine aikin da'a ba. Aikin da'a shine natsuwa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Al-idha shine gaggawa ko hanzari. Wa rawa Muslim ba'dahu, Imam Muslim ya rawaito wani sashi na wannan hadisi ba dukansa ba. Lafazin albirru, abin da ake nufi da albirru at-ta'atu, wato da'a da biyayya. Wal ida'u, abin da ake nufi da al-ida'u kuma, idan an ce al-ida'u bi daɗin mu'jamatin, da dad wadda take da dugo a samanta, qablaha ya'un, kafin ta gaya, wa hamzatun maksura, da kuma alhamza wadda aka yi wa kasra, al-ida'u wa huwa al-isra', shine gaggawa da hanzari. Manzo Allah ce fa innal birra laysa bil ida', wato aikin da'a baya cikin gaggawa da hanzari, wannan ba shine aikin da'a ba.